Bismillahirrahmanirrahim. Da so kama ne, babi na 5. Shiru Abba yai, domin Asiya ta riga da ta zo da hujjojin da dukkan uba na gari dole ya shiga hankalin shi, ya yi tunani, babu yadda ya iya, dole ya yarda da maganar Asiya, ya masa addu'a akan zaman nasu. Ita kanta Ummi jikinta ya yi sanyi. Kaka ce ta ce, "Asiya, ba wai ƙin yarinyar muke yi ba, abin da zai je ya dawo ake gudu. Amma tun da abin ya zo a haka, Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a gare mu, ko kuma sai ku bi su da addu'a. Asiya, Allah ya yi miki albarka, kin kasance ‘yar uwa ta gari, kin kasance wacce babu tamkarta. Allah ya yi miki albarka ya ji ƙan iyayenki." Albarka Abba ya sa mata, ita ma Ummi haka. Miƙewa ta ta nufi ɗakin su ta kwanta, dafa saitin zuciyarta tai, cikin ranta take faɗin, "Ubangiji, na yi domin ka, Allah ka bani ikon cinye wannan ƙaddarar da ta riske ni. Allah ka bani haƙuri da juriya akan bawan nan naka. Allah, na yi domin kai, ka sani kai ne ka jarabce ni akan soyayyar shi. Allah ka shiga cikin lamarina." Ganin bata da mafita, tunani ya mata yawa, ta miƙe ta nufi falo. Ganin kaka bata falon ya sa ta nufi ɗakin ta. Kwance ta same ta tana jan carbi. Wurin kwanciya ta gyara, ta zaro wayarta a cikin jaka. Kewar gida take ji na shigarta. Kamal take burin gani. Cikin sa'a ko ta ji yana sallama falon kaka. Hamdala ta yi wa Ubangiji tana godiya a gare shi. Cikin falon ya shigo yana faɗin, "Hajiya, ko kin kwanta ne? A taimaka mai gida da abinci mana." Carbin ta ja ta ajiye gefe tana faɗin, "Ba ni son daɗin baki, ba wani matar ka kake so, to ga ta nan ta miƙe ta amso maka abinci. Ni kam babu inda za ni, ka ga ma kwanciya zan yi ni kam." Dariya Asiya sai ta juya baya tana faɗin, "Ai ko yau aure naki ne, babu ruwa na ni kam wallahi, bari ma ki gani bacci zan yi." Dariya ita ma kaka tai tana faɗin, "Ni za ki yi wa barikanci? Maza tashi ki je ki karɓo ma mijinki abinci." Shiru tai kawai ta miƙe ta nufi ɗakin kicin ta haɗo mai abinci. Tana shigowa ta iske shi zaune a falo yana danna waya. Wuri ta gyara ta ajiye mai abincin, da ido yake bin ta. Ya jawo abincin gaban shi ya soma ci. Miƙewa ta za ta wuce ya dakatar da ita yana faɗin, "Ina zuwa kuma haka? Ko asiri za ki tona min gurin kaka?" Bata tanka mai ba, ta koma ta zauna ta ci gaba da chat. Tana ɗago ido tana duban shi ta ga ya kammala cin abinci. Yaya ta kira sunan shi. Ci gaba da magana ta yi, "Na ga saƙo gurin Abba, na gode. Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah ya sa ka fi haka, na gode sosai. Jibi Abba ya ce zan fara zuwa makaranta." Murmusawa yana kallon gefe yana faɗin, "Ina fatan course ɗin ya miki, ko da yake abin da kika nema suka baki, kin ga alhamdulillah." Sanyi ta ji cikin ranta. Addu'a take Allah ya sa ya ɗaure a haka, ya dinga mata magana cikin sanyi. Allah ya sa ya daina shaye-shaye. Allah ya sa silar auren shi ta zama silar shiryarsa. Iya yayi, insha Allah Monday zan fara zuwa. Wayar shi ce ta hau ruri. Kallon wayar yayi ya ga sunan zuciyar tashi. Hannu ya sa ya ɗaga yana faɗin, "Hello baby na, sorry, yau na yi busy ne shi yasa kika ji ni shiru, amma ga ni nan zuwa, kin ji." Amira da ke sauraren shi ne ta langabar da kai tana faɗin, "Amma kwana za ka yi ko? Baby na?" Eh mana, ya bata amsa ya ce, "Ga ni nan tafe." Tun da ya fara waya Asiya ke jin kalaman shi kamar ruwan dalma. Addu'a take Allah ya sassauta mata zuciya ya sa ta kau da kai a kansu. Yana gama wayar ya miƙe ya shiga ciki wurin kaka ya mata sallama. Ya wuce bai sake bi ta kan Asiya ba. Miƙewa ta yi zuciya a cunkushe, cikin ranta take faɗin, "Wato in ba a son ka ba a so. Dubi ita da yake da soyayya har da lallashinta da ban haƙuri. Kai Allah, na gode maka da wannan rayuwa da na tsinci kaina a ciki." Kwance take a doguwar kujerar falon Ummi, kallon agogon ta yi ta ga ƙarfe 5:30. Mamaki take da har yanzu Kamal bai shigo ba. Dago kanta ta yi tana gaida Abba da ya shigo ciki. Miƙewa ta yi ta nufi kicin ta ɗauko mai ruwa da lemo. Ta fitowa ta iske Kamal zaune a kujerar da ta bari. Gaban Abba ta ajiye ta koma ta ɗauko wa Kamal nashi. Ta sunkuya ta ajiye mai. Faɗi yake, "Ki shirya mu wuce ko? Ki ɗauki abubuwan buƙata cikin takardunki." Amsawa ta yi ta bar falon ta nufi ɗaki. Hajiya ce ta yi sallama falon ta ƙwala wa Ummi kira. Ita ma shigowa ta yi hannunta ɗauke da kayan wanki. Ta kwaso a igiya. Ɗaki ta wuce ta ajiye ta dawo ta nemi wurin zama tana ma Abba sannu da zuwa. Kamal ne ya gaishe ta fuska babu yabo babu fallasa. Ta amsa ta juya ga kaka. Gyaran murya Hajiya kaka tai tana duban Kamal, wanda hankalin shi ya fi na ɓarawo tashi. Kiran sunan shi tai tana faɗin, "Ina ne gidan su yarinyar da kake son aure?" Kwatance ya mata ta sake faɗin, "Ka gaya mata ta sanar da iyayenta za a zo neman aurenta insha Allah."
Ƙannen mahaifinka cikin satin nan za su je. Farin ciki ne ya kama shi, zuciyar shi cike fal yake faɗin, "Na gode sosai. Wallahi Ubangiji ya ba ku abin da kuke nema duniya da lahira." Jin maganar Ummi yayi tana shiga ƙwaƙwalwar shi tana faɗin, idan da hali za ka iya bari a sa ranar wata 4 domin a yi tsarkakakken aure, kuma ta bar gidanka ta koma gidan iyayenta. Kamal, wallahi arziki ka ci na amince da aurenka, na rantse da Ubangiji na Allah, daidai da ƙwayar zarra ka cutar da Asiya, Allah ya isa ban yafe maka ba. Kuma aure ne ga ka ga Amira nan, ina fatan alkhairi a kai, ka ɗauki matarka ku tafi. Miƙewa ta ta bar falon zuciyarta cike da ƙunci, ta nufi ɗakin su Asiya ta iske ta tsaye tana gyara takardun hannunta. Shigowa ciki ta ta nemi wuri ta zauna tana faɗin, me yasa zaki nema wa mijinki alfarma da kalaman da kika san ba za mu yi miki jayayya ba? Asiya, ban san Amira wallahi, amma babu yadda zan yi. Na san duk wani halin Kamal mara kyau. Kawai ina yin shiru ne ganin ke matar shi baki ɗaga hankali ba. Kin yi haƙuri kin zauna, akwai wani ƙullin magani da aka kawo min cikin abinci zaki dinga barbaɗa mai. Idan kin gama zaki zuba mai cikin plate ko kula idan yana ci, insha Allah da sannu zaki ji ya daina sha'awar shaye-shayen da yake yi. Sannan akwai magunguna da na sa maman Mujahid ta kawo, maganinta yana da kyau. Allah ya yi miki albarka ya ji ƙan iyayenki, Allah ya baki 'ya'ya masu yi miki biyayya fiye da wacce kike mana. Sun koyar da kai tai tana faɗin, amin Ummi, na gode sosai, Allah ya shirya yaya, Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyar shi. Amin ya Allah, ta faɗi ta miƙe ta bar ɗakin. Jingina kanta ta da gado, hawaye na bin kuncinta, zuciyarta na mata suya. Haka kawai take jin kishinsa, ba ta so ya raɓi kowa in ba ita ba, amma shi ko a jikin shi. Anya kuwa so ya kyauta mata da ya bar ta a gurbin da ba a san darajar ta ba? Kiran da kaka take mata ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. Amsawa ta ta goge hawayen fuskar ta ta nufi falon da suke zaune. Ta zauna kusa da kaka. Ga mijinki nan, ki yi haƙuri, kowace mace da haka take sabawa. Kishiya ba abokiyar gaba ba ce ba bare faɗa. Kishiya ‘yar uwa ce. Jiki a saɓule ta miƙe, Abba ne ya kai idon shi kan Kamal ya dube shi. Sunan shi ya kira yana faɗin, tunda ka dage sai ka auri yarinyar nan, ba mu san mai Allah ya ɓoye a ciki ba. Ba za mu yi jayayya da lamarin Ubangiji ba. Amma ka sani wallahi summa tallahi duk ranar da ka zalunci Asiya babu ni babu kai. Kuma ba zan yafe maka akan hakan ba. Saboda ita marainiya ce wacce ba ta da uwa babu uba bare ɗan uwa ko ‘yar uwa wacce za ta kalla ya zame mata farin ciki sai mu. Kamar idan har zamanku ya zo da cutarwa, to tun kafin na ji zai fi kyau komai ka bani takardar sakin Asiya, don wallahi idan na ji Allah kaɗai zai shiga tsakanina da kai. Miƙewa Abba ya shi ma ya bar falon. Jikin Kamal ya yi sanyi, ya kasa taɓuka komai. Duk kaka na lura da shi, ita ma ta ɗauke kai. Sallama Asiya ta yi ta duba yana zaune bai tashi ba, wurin zama ta nema. Kaka ta ce, a'a, me na zama ku da za ku tafi? Sun koyar da kai ta, shi kuma Kamal ya miƙa mata makullin ya ce, gashi ki buɗe motar ki zuba kayan hannunki. Amsa ta ta wuce, shi ma ya biyo bayanta. Tana gama zuba kayan ya ƙaraso, juyawa ta ta koma wurin ya mata sai an jima. Shiga ɗakin Ummi ta yi ta mata sallama, Ummi ta ɗauko leda ta miƙa mata. Godiya ta yi ta fito gaban motar ta shiga ta zauna suka ɗau hanya. Babu wanda ya kalli inda ɗan uwan shi yake bare asaran magana. Tsayawa suka yi a traffic, ya juya yana kallon motar gefen shi. Ido ya ƙura wa motar, gaban shi na dukan tara tara. Zaune ya hango ta gaban mota tare da wani saurayi. Wayar shi ya zaro ya hau kiran layinta. Yana ganin sanda ta duba jakarta ta mayar. Gyaɗa kai yayi ya juya, Asiya ce ta juyo ta kalle shi. Shagwaɓa murya ta ta turo bakinta gaba tana ƙyaƙƙyafta ido tana faɗin, yaya ga mai riɗi, please ka siya min dan Allah. Wani sanyi ya ji yana ratsa mai jiki, ya lumshe ido yana cizon lips ɗin ƙasan bakin shi. Matsowa ya sauke hannun shi kan dukiyar fulaninta, zai buɗe glass ɗin ɓangaren ta. Wani irin yar tsigar jikinsu ta bayar. Cije baki yayi ya gyara zaman shi. Kuɗi ya ciro ya miƙa masu riɗi ya siya mata mai yawa. Suka ci gaba da tafiya. Yana faka motar ta fito, shi ma ya fito. Kayan takardun ya kwasa, ita kuma ta ɗau ledar Ummi. Bakin ta ɗauke da addu'a ta buɗe falon. Ƙamshin turaren wuta ta ji yana tashi, sanyi ta ji har cikin ranta yadda ya Kamal ya gyara musu falo. Shiga room ɗinta ta yi, nan ma ta gan shi fes ko ina ya gyara. Wato banda ƙwayar da ke dukan kan yaya, ashe mijin ƙwarai ne. Ya Allah ka ƙara shirya min shi, Allah ka daidaita tsakanina da mijina, ka ba mu zuri'a ɗayyiba. Suna shigowa Kamal ya juya ya nufi gidan shi da ya ajiye Amira, shiga da motar shi cikin gidan yayi ya fito, ya shiga ciki sama da ƙasa babu ita. Girgiza kai yayi ya fito waje, yana fitowa motar suna fakawa, tunda ta hange shi ta ja tsaki. Saurayinta ne ya dube ta yana faɗin, lafiya kuwa baby na ga kina tsaki?
Kallon shi ta yi ta ce, "Yayana na hango, gashi can bakin ƙofar gida, maybe ya shigo, Umma ta ce mai ban nan." Bakin ƙofar ya sauke ta ya fito ya ƙarasa inda Kamal yake, ya miƙa mashi hannu yana faɗin, "Yallaɓai, barka da yamma." Sama sama Kamal ya amsa ya bi bayanta. Ta shiga cikin gida tun da ya faka motar. Yana shiga iske ta zaune. Tana fiffito da kayan watsa-watsanta. Tsaki ya ja yana faɗin, "Wani ɗan iskan ne wancan iye? Baby, ɗan iska fa ka ce haka baby. Classmate ɗina ne fa, gani na a kasuwa ya ɗauko ni, shine ya ce bari ya kawo ni gida." Ƙarasowa yana faɗin, "Ya muka yi da ke? Ba ta ne ki bari na kai ki gobe ba? Shine dan kin raina ni kika kwashi ƙafafuwanki kika tafi? To wallahi ya zama na ƙarshe da zan ganki da wani ƙato can, ba ni son irin haka sam." Kallon shi ta miƙe ta ƙaraso inda yake. Ta faɗa ta rungume shi, cikin ranta tana jin tsaki tana faɗin, "Sai ka yi babu mai raba ni da gayan wallahi, yanzu ma na sa ƙafar bin shi, mu shana yadda ran muke so." Jin ta jikin shi yasa ya ƙara rungume ta yana faɗin, "Please ki daina, wallahi raina baya so, kin ga yanzu na zo da farin ciki kin rusa min komai baby. Please ki daina, bana so wallahi." Rungume shi tana faɗin, "I'm sorry sweet baby, me zaka faɗa min? Ka san ina farin ciki da duk wani saƙonka ko mijina." Sakin ta yi ya riƙo hannayenta suka nufi kujera suka zauna. Kallonta yake ya tattaro tafukan hannunta ya riƙe yana duban ƙwayar idonta. "Baby, kina so na please?" Cikin zuciya take faɗin. "Da dai da ne, amma yanzu kan bana son ka ko kaɗan." Ganin ya tsare ta da ido ya sa ta gyaɗa mashi kai tana faɗin, "Ina matuƙar son ka mana baby na sosai." Dariya yana faɗin, "Albishirinki baby na. Goro fari tas mijina, ya aka yi abin alfahari, menene ya samu?" Dariya ya tallabo kanta yana faɗin, "Baby na, iyayena sun yarda da maganar aurenmu. Yanzu ki shirya ki koma gida, ina so mu yi tsarkakakken aure ne. Sannan za a sa rana wata 3, ranar Friday su Abba za su tura gidanku. Ki sanar da su Umma. Kuma ke ma ki koma gida saboda wannan gidan zan gyara mana, kin ga ɓangare biyu ne, zan bar miki wannan, ita kuwa waccan ya ishe ta." Tsaki ta ja cikin ranta. Rungume shi ta yi murmushi saman leɓe take faɗin, "Babu komai baby na, na ji daɗi. Yanzu yau zan koma gidan su innar mu kenan, ba komai. Amma za ka dinga zuwa kana duba ni ko?" Tausayinta yake ji amma haka ya ɗaure wa zuciyarsa. Ko shi ya fi so su yi aure a tsarkake. Cire ta yi aka faɗa yana kallon ta yana faɗin, "Baby, zan miki komai na kayan ɗaki, abinda nake so zaman lafiya, ban son hayaniya kin sani." "Kai ka sani," ta ja tsaki cikin ranta take faɗin. "Wannan ruwanka ba nawa ba, wallahi babu abin da ya dame ni, kuma ina tare da gaye, sheƙe rayuwata zan yi. Kai kaga za ka iya da ka maƙale min, ni auren ma ya zame min security na, in ta holewa abina." Kallon ta yayi yana faɗin, "Ni ba na son zancen zuciya fa. Mutum ya ta motsa baki, ni zan wuce, please ki tattara kayanki, zuwa gobe sai na zo mu je na sauke ki gida. Kin ga za su fara gyaran gidan, ki yi haƙuri baby na ta kaina." Gyaɗa kai ta yi gefe tana tattara kayan ta gefe. Kwanci tashi asarar mai rai. Yau ne dubban al'umma suka shaida auren Kamal da na Amira, da yawan danginsu ba su so ba. Shi kuma Abba ganin yadda mahaifin Amira ke murna yana godiya, Abba ya tausaya mashi. Yana ƙara godewa Asiya yadda ta yi jihadi wurin ceto rayuwar yarinyar nan. Burin shi Allah ya sa ta mai da hankalinta wurin ɗaya ta kama aurenta. Haka aka yi shagali aka watse. ‘Yan uwa sai tsiya suke wa Asiya, ita ko ta shiru bata ce uffan ba. Da misalin ƙarfe 9 ya shigo ya iske falon babu kowa sai Asiya kwance tana latsa waya. Gaba ɗaya hankalinta baya kan wayar, tunanin duniya take yi, tana jin tausayin kanta. Shigowa ya zuba mata ido yana kallonta. Tausayinta yake ji ta ko'ina. Dafa kan shi ya nufi ɗakin shi yana jin babu daɗi har cikin ran shi. Shin me yasa yake ma Asiya haka? Shin me ke damun shi yake manta cewa ita ɗin akwai haƙƙinta a kan shi? Ya Allah, ya furta yana shiga bayin. Wanka ya sillo ya nufi gaban mirror ya shirya cikin shadda brown color ya shirya kan shi. Tun da ya wuce Asiya ta bi shi da ido tana kallon shi. Hawaye ta ji yana zubo mata cikin ido. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta tana sharar hawayen tausayin kanta. Bayi ta shiga ta yo wanka, kayan bacci ta ɗauko ta saka, wando iya cinya, riga mai siririn hannu. Ta ɗaura gashinta da ribbon, sallaya ta shimfiɗa ta juya za ta ɗauki hijabi, ganin shi ta ya turo ƙofa. Kallonta yake kamar ya ɗauke ta, wani irin yanayi yake ji ta ko'ina. Tsintar kanshi a kusa da ita, daburcewa ya rasa yadda zai yi da ita, ji yake kamar ya rungume ta, amma babu hali, don ta tsare gida ta yi kicin kicin da rai. "Sai da safe," ya furta ya juya ya fita. Durƙushewa ta yi tana rusa kuka, yana jiyo ta ya ja ya tsaya bakin ƙofa, shi kanshi hankalin shi a tashe yake. Maƙalewa jikin ƙofa yana jin babu daɗi har cikin ran shi. Ficewa ya nufi ɗakin Amira.
Tana zaune cikin ƙawayenta suna bankawa cikin su hayaƙi. Ya yi sallama, jin shi yasa suka fara tattara kayan mayensu a gefe, ko a jikin shi ya musu sannu ya wuce ɗakin shi. Tsaki ya ja, zuciyar shi sai hasko mai Asiya take, sautin kukanta yake ji a cikin ran shi. Haka ya dinga juyi yana miginawa, ji yake kamar ya miƙe isa gare ta. Juyawa ya sake yi ya ja tsaki, miƙewa ya nufi ƙofa. Amira ce ta turo ƙofar ta faɗa jikin shi tana mai wasanni. Jin ta kawai yake yi amma sam baya jin daɗin abin da take mai. Jan ƙofa ne na ce mayu a ƙarata. Ɓangaren Asiya kuwa, ganin kuka ba zai fishe ta ba ya sa ta miƙe ta nufi sallaya. Tana kai wa Ubangijin talakai kukanta. Ƙarfe 5 ta miƙe daga kan gado ta nufi bayi ta ɗauro alwala ta gabatar da sallar asuba. Tana idarwa ta nufi kicin ta haɗa kayan kari mai rai da lafiya. Falo ta dawo ta gyara ɗakin shi ta nufa ta gyara ko'ina. Ya yi ƙal, durowar shi ta buɗe ta gyara kayan ciki. Tabar wiwi ta gani tare da kwalayen sigari, kwashewa ta yi ta zuba cikin bayi ta yi flushing ɗinsu. Turaren wuta ta saka cikin kowanne lungu da saƙo na ɗakin shi. Ta nufi falo, nan ma ta gyara ta koma ɗaki tana duba agogo. Ƙarfe 9 har da minti 10. Doguwar riga ta sa ta gyara mayafin jikinta, ta sanya takalmi da jakka, ta ɗauki takardunta ta gyara zaman gyale ta nufi falo. Zaune ta iske shi yana aikin daddanna waya, ƙamshinta ne ya doki hancin shi, ya ɗago ido yana dubanta. Wani irin ƙamshi yake ji ya tokare mai maƙoshi. Kallonta ya cikin ɗaura fuska yake faɗin, "Gidan uban wa za ki a haka? Da kika kwaso ƙaramin gyale, kin wuce kin ɗauki babban mayafi ko sai na falla miki mari? Haba a yi mutum bai da tunani, ko kin manta ke matar aure ce?" Tsorata ta da yanayin shi, cikin sauri ta ja da baya ta nufi ɗakin. Tana faɗin, "Ka yi haƙuri to yaya." Tana shiga ɗaki ta kwashe da dariya tana faɗin, "Allah na gode maka tunda an fara kishi na. Insha Allah da sannu za a dawo gare ni." Sake fitowa ta yi cikin babban gyale. Kallon ta ya ce, "Ke koma ki ɗauko hijabi, in ƙara ganin kin nufi school da gyale. Wallahi sarai zan hana ki zuwa makarantar." Gyalen ta cire ta maraice fuska tana faɗin, "Ni fa ban tashi tafiya school ba, yanzu karyawa zan yi. Ka bari in zan tafi na ɗauko hijabin please yaya." Turo ƙofar ta yi, ko sallama babu ta shigo cikin falon tana faɗin, "Baby, ina jin yunwa wallahi." Tsaki Asiya ta ja ta kau da idonta. Ƙarasowa Amira cikin falon ta ƙaraso ta zube jikin Kamal tana shishshige mai. Wurin kayan abinci Asiya ta nufa, zuciyarta cunkushe da baƙin cikin abin da Amira ta yi mata. Abinci ta ɗiba ta ƙaraso ta zauna tana ɗiban abinci kaɗan-kaɗan tana kaiwa bakinta. Tunda Amira ta shigo Kamal ke bin ta da ido yana kallon ta. Har ta zube a jikin shi tana sake maimaita mai yunwa take ji. "Me haka?" ya raɗa mata cikin kunne. Tsaki ta ja ta kai bakinta daidai saitin nashi ta hau tsotsa. Cak Asiya ta tsaya da cin abinci tana kallon karuwanci ƙiri-ƙiri. Wani irin zafi-zafi take ji yana taso mata. Inna lillahi take ta ambatawa a cikin ranta. Ta juya kanta tana tura abincin da ƙyar cikin bakinta. Sai da suka gama lalacewa a wurin sannan Kamal ya miƙe. Hannun shi cikin na Amira ya nufi wurin abinci. Ya bubbuɗe kulolin ya ga akwai komai. Hannu ya kai zai ɗauki plate, Amira ta yi saurin ɗaukar kular ta ce, "Ina namu ne?" tunda ta ɗibi nata. Shiru ya bai ce ƙala ba, suka ɗunguma har sun kai bakin ƙofa Amira ta jiyo tana faɗin, "Sannu da ƙoƙari antina ta kaina." Ta jiyo ta yi mata gwalo tana murguɗa mata mazaunai. Ta juya ta bi bayan Kamal. Cije yatsa ta tana gyaɗa. Ta ce, "Ki yi na lokacinki, wallahi kwanan nan za ki kwashi kashinki a hannu in dai ni ce. Wallahi kin san gamanmu babu kyau, banza mayyar maza kawai." Tsaki ta ja ta kwashi jakarta da littafai ta kai cikin mota. Gyalenta ta yafa ta kulle ko ina, addu'a ta ta shiga cikin mota. Kamal da ke jikin windo ne ya ja tsaki yana faɗin, "Za ki zo ki same ni wallahi, ba kin raina ni ba, na hana ki kin ƙi ko za mu gauraya kam." Jin yana bambami ya sa ta miƙe ta nufi windon tana faɗin, "Meye ne haka kake ta faɗa kai kaɗai?" Tsaki ya ja ya wuce ciki yana faɗin, "Ba komai. Kai ka sani, kada Allah ya sa ka faɗi." Ta wuce cikin ɗaki. Tunda Asiya ta bar gidan yake zuba ido yana jiran dawowarta, yunwa ta ishe shi. Buɗe kular kayan breakfast ya yi ya sake ɗiba. Yana gama ci ya nufi masallaci, daga can ya nufi gidansu. Shida saura ya nufo gida, ya shawo kwanar layin ya hango ta tsaye gaban mota tana zuba murmushi. Gyalenta na suɓucewa ƙasa. Taka birki yana sake duban ta ya ga ta shige gida tana ɗago ma mai motar hannu. Zuciya a kufule ya tunkaro gidan. Ita kam tana shiga ɗaki ta kunna AC ta cire kayan jikinta, daga ita sai wando iya cinya sai bura. Yunwa ke ƙwaƙular cikinta. Ta nufi hanyar kicin ta ji ya banko ƙofa. Yana faɗin, "Ke ke."
Makalewa sauran maganar ta yi ganin dukiyar fulanin ta tsaitsaye kamar za su fasa bra ɗin su fita. Idon shi ya sauke akan faffaɗan ƙugun ta, ji yake yi maƙot yana haɗiyar yawu. Ganin irin kallon da yake mata yasa ta yi sauri ta saka hannu ta kare ƙirjinta. Takowa ya kafe ta da ido. Ja da baya ta soma yi ganin ƙwayar idon shi ta rine ta koma jawur, jikin bango ta maƙale. Ya bi ta ya tokare ta. Hannun shi ya sa ya janye hannayenta ya riƙe su ya maida su baya. Rintsa ido ta yi tana mutsutsu tana juyawa. Gaba ɗaya hankalin shi ya tashi. Bakin shi ya kai wuyanta yana jujjuya harshen shi saman wuyanta. Shura ƙafa take tana ƙoƙarin ƙwatar kanta amma ta kasa. To masu saurare, bari mu.